أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri mai albarka na karatun littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, a halkar da ta gabata muna cikin bayani game da abin da ya shahi hadisin Ummu Hani radiyallahu ta'ala anha, wadda ke bayani akan abin da ya shahi gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai lokaci ya muna halinsa. Inda wannan hadisi Ummu Hani radiyallahu ta'ala anha take bayani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani lokaci ya zo Makka a ainihin domin fathu Makka, wanda ana 20 ga watan Ramadan a shekara ta 8 ga hijira, sai ya sauka inda ita Ummu Hani ɗin, wadda ɗiyar basan bonsa ce, ɗiyar Abu Talibin radiyallahu anha, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wanka a cikin wannan gida nata, wanda Sayyida Fatima radiyallahu anha ta kasance tana ainihin suturce shi da ainihin wani zani nata. To shine Ummu Hani take sifanta muna gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin. Ko da ya zo fathu Makka a lokacin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kice gashinsa, inda gashinsa yana da tsoraye guda huɗu. Wato waɗannan tsorayen kuma yana nuna gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama gashin ya yi tsawo. Wato inda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya kice gashinsa yana da tsoraye guda biyu gehen dama kuma guda biyu gehen hagu, wanda yana nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi mai yawa. Wannan wato kice gashi yana nuna akwai halalci kenan ga namiji ya yi kitso, ya kice gashinsa idan yana da gashi mai yawa. Duk da dai mu a nan kitso ya zama al'ada ce wadda take ɓanta ga mata, amma tare da haka nan dai bai nuna haramci na yin kitson, saboda kitso ya zama sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya yi tsoraye guda huɗu, wanda yana da tsoro biyu gehen dama, tsoro biyu gehen ainihin hagu. Ya zama al'ada ce ta ƙasa zuwa ƙasa. Wasu ƙasashe za a ga wasu maza suna irin wannan kitson, wasu kuma za a ga sun sako gashin shina da yawa, wasu kuma ainihin suna rarrage gashinsu. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ga al'adar su ta Larabawa sukan saki gashinsu, kuma bayan sakinsa kuma sukan ainihin raba shi, wani lokaci su raba biyu, wani lokaci a yi ɓangare guda nan, wani ɓangare guda nan, wani lokaci kuma sukan kice. To a wannan lokacin a fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin kice gashinsa tsoro huɗu, tsoro guda da gaba, tsoro guda da baya gehen dama, sannan tsoro guda da gaba, tsoro guda da baya a gehen hagu. Ya kasa gashin nashi kenan kashi huɗu, wanda ya nuna lalle kenan gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yawa ne, inda har ya kai yawan da za a iya ainihin kice shi. To wannan hadisi a kansa muka tsaya a satin da ya gabata insha Allah ta'ala. A wannan sati za mu tashi hadisi na 29, wanda al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala yake cewa حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن معمر عن ثابت البناني عن أنس رضي الله عنه أن شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إلى أنصاف أذنيه. أنس رضي الله تعالى عنه yake ƙara mana bayanin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance zuwa ga rabin kunnuwansa ne, wato yakan tsaya bakin rabin kunne. Kamar yadda muka ce gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ba lokaci guda ne sahabban ke ruwayar gashi ba, amma mafi yawa za mu ga ruwayar Anas yana mana bayani ne lokacin da gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake rabin kunnuwansa. To wani lokaci yakan sauka har ƙasa ga kunne, wani lokaci kuma yakan sauka har bisa ga gadon bayansa. حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن يونس بن يزيد عن الزهري قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yusdilu sha'arahu wa kana al-mushrikuna yafriquna ru'usahum wa kana Ahlul kitabi yusdiluna ru'usahum wa kana yuhibbu muwafaqata ahli al-kitabi fima lam yu'mar fihi bi shay. Thumma faraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ra'sahu. Wato Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa, wato Abdullahi bin Abbas wato yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusdilu sha'arahu, yana sakin gashinsa. Ma'ana yana sakin gashinsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan bar gashinsa zube, ya zubo na gaba ya zubo gaba, na baya shi zubo baya, na gehe shi zubo gehe, ga gashi nan kamar yadda irin mata ke sakin gashin su waɗanda ba su yi kitso ba, za ka ga gashin su ya zubo ta gaba, ta baya, ta kowane gehe. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sakin gashinsa saboda gashi ne mai yawa, sai kaga gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zubo ta kowane ɓangare, ta gaba da ta baya da ko'ina. Wa kana al-mushrikuna, a wannan lokacin kuma mushrikai sun kasance yafriquna ru'usahum, su kuma suna raba gashinsu. Ma'anar raba gashinsu, su kuma akan tsaga gashi ne, sai zan a mai da rabi gehen dama, rabi kuma gehen hagu, sai zan an ɗaure wanga ɓangare daban, wanga an ɗaure shi ɓangare daban. To wa kana Ahlul kitabi, su kuma Yahudu da Nasara su ake ce ma Ahlul kitabi, ma'abuta littahi waɗanda Allah ya sauka musu littahi. Su kuma sun kasance yusdiluna ru'usahum, suna sakin kanunsu, ma'ana suna sakin gashinsu irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Sai ya zan su kuma gashinsu zubo shi suka yi haka nan zube, ba su ainihin rabe shi su tsaga rabi gehen dama rabi gehen hauni kamar yadda mushrikai kai. A'a, su suna bari ne ainihin waton zube kawai, duk inda gashin ya gara ma ya zube. Wa kana yuhibbu muwafaqata ahli alkitabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana son ya yayi muwafaqa da ma'abuta littahi, yana son ya dace da waton Yahudu da Nasara. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana son yayi duk abin da ya ga Yahudu da Nasara suna yi fi malami Umar fihi bi shay'in, ga abin da ba a bashi umarni ba. Ya kasance in dai ba wahayi ya saukan mai ba, shi kaza ko shi bar kaza, to abin da ya ga Yahudawa suna yi to shi na yin iri ne. Summa faraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'sahu, sai daga baya to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar wannan al'adar irin ta Yahudawa da Nasara ta sakin gashi zube. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raba gashi ne, sai zan za a tsaga mai gashi ne, rabi yana gehen dama, rabi yana gehen hagu, ba zai sake shi ainihin ya zuba duk inda yake so ba, sai kasance yana raba shi. Wanda kuma kaga wani lokaci yakan kice shi ya yi mai tsoro ainihin huɗu. To wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yana mana bayani ne game da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sakin gashi ne ba tare da yana rabe shi ba, a daidai lokacin da su kuma mushrikai sun kasance suna raba gashinsu. Waton wani ɓangare sai su raba shi gehen dama, wani ɓangare su bar shi gehen hagu. Wannan harkon al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato harkon musulunci kenan, lokacin da shina harkon zama Madina. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana muwafaka da Ahlul kitabi waɗanda ba su rabe gashinsu, su kuma lokacin suna ainihin barin gashinsu kawai zube. To a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi yi muwafaka da su ga duk abin da babu nassi na shari'a a ciki ne. To sai daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama saba musu, ya zan yana raba gashi ne. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raba shi saboda ya yi tsafta. Bayan ya yi tsafta kuma ya yi ainihin nisa daga irin gashin mata, saboda mata suka barin gashin su zube ko ina ya zubo. To amma su maza a wannan lokacin sai sun kasance suna raba shi biyu, ɓangare gehen dama, wani ɓangare gehen hagu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son shi dace da Ahlul kitabi ne a farkon hijirarsa zuwa ga Madina, saboda a wannan lokacin yana son shi jawo su, shi yi da'awarsu zuwa ga musulunci, da haka ya samu taimakon su domin shi yaƙi masu bautar gumaka. Imamun Nawawi yana cewa malamai sun yi saɓani ga ma'anar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi muwafaƙa da Ahlul kitabi. Wasu malamai suka ce yayi wannan saboda talifi ga zukatansu domin shi jawo su zuwa ga musulunci. A wannan lokacin farkon musulunci ne. Don haka yana son ya saba ma masu bautar gumaka a wannan lokacin. Don haka sai ƙoƙarin ainihin wato ya yi al'adu irin na Yahudu da Nasara. Amma daga baya da musulunci ya samu bayyana, ya samu ƙarfi, ya samu ɗaukaka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana saba musu, kamar yadda ya saba ma Yahudawa ga ainihin rene hurhura, ya saba musu ga irin azumin ranar Ashura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi azumi kayan ranar Ashura da kuma Ashura, ko kuma ayi azumi bayan ranar Ashura da kuma ranar Ashura ɗin. To da ire-iren waɗannan irin fuskantar alƙibla da kuma irin saba musu da ya wajen cuɗanya da mai haila, saboda su Yahudawa ba su yarda da mai haila in tana haila cikin matansu, to suna tsabbace ta, ba su komi da ita ko magana, balle cin abinci da sauran hulɗayya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu, ya ce to wannan al'ada ce ta Yahudawa, amma mu za mu iya hulɗayya da matanmu masu haila da cin abinci tare da su da komi da komi in ba saduwa ba. To wannan hadisi yana nuna muna mura'atu halin nasi wa ta'alifuhum, wato irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kula da yanayin mutane da kuma ƙoƙarin jawo soyayyarsu da ƙoƙarin zaunawa da su lahiya. Ko yaushe ana son mutum ya kasance mai ƙoƙarin zama da mutane lafiya. Sannan wannan hadisi yana nuna mana tsafta da kyautatar da kama. To abu na wanda ake so a musulunci. Dan gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin ya tsaftace gashi ne, yana ƙoƙarin ya gyara shi. Da farko ya kasance yana sakin gashin sa, amma daga baya sai zan yana rabawa, saboda rabawa ya yi tsafta, ya yi kuma ainihin kyautatar da kamanni. Sannan wannan hadisi yana nuna rabe gashi shine as-sunna ta ƙarshe daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba yana nuna sakin gashin shi ma haramun ba ne, amma dai raba shi ɗin biyu, a tsaga rabi gehen dama rabi gehen hagu, to shine a aiki na ƙarshe na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 31 yake cewa haddasana Muhammad ibn Bashar qal haddasana Abdurrahman ibn Mahdi an Ibrahim ibn Nafi' al-Makki an ibn Abi Najih an Mujahid an Ummi Hani'in qalat رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا ضفائر أربع. رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي. Wato an karɓi hadisi daga Ummu Hani radiyallahu anha, irin hadisin da muka karanta a baya, wanda take cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za dafa'ira arba'in, alhali yana saye yana wato da tsoraye guda huɗu. Wannan hadisin yana ƙara ƙarfafa wancan hadisi da ya gabata na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kitse gashinsa. A wani lokaci yakan bar shi sake, wani lokaci kuma yana kitse shi, a yi kitso ya zama ya mai sai tsoraye, wani tsoro gehen dama da gaba, wani tsoro gehen hagu daga baya, haka kuma wato gaba da baya ko ina zai yi tsoro guda biyu wanda tsorayen za su kasance guda huɗu, kamar yadda sharhin hadisin ya gabata a hadisi na 28. To wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi, wanda a taƙaice babin ya yi mana bayani game da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kalli waɗannan hadisai, wannan babi ya ƙumshi hadisi ne kamar yadda muka ce hadisai guda 8, kuma duk waɗannan hadisai sun yi mana bayani ne game da abin da ainihin yanayin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙunsa, da ainihin tsayinsa, da kuma ainihin taushinsa ko rashin taushinsa, da kuma ainihin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mu'amala da gashinsa. Wani lokaci yakan kice shi, wani lokaci yakan sake shi, wani lokaci yakan rabe shi. Wanda muka yi bayanin cewa wato ƙarshen aikinsa shine yana raba gashinsa gida biyu, rabi gehen hagu, rabi gehen dama, wanda shine ƙarshen aikinsa. Kuma a ƙarshe kuma mun karanta hadisin Ummu Hani wanda ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kice gashinsa ya mai sai tsoraye guda huɗu, tsoro biyu gehen dama, tsoro biyu gehen hagu. To al'imamu wato mai Ashifa rahimahullahu ta'ala alqadi Iyad ya yi mana bayani akan cewa waɗannan hadisai, wato waɗanda mun ga cewa wani lokaci za su yi mana bayani akan cewa gashin Annabi rabin kunne, bakin rabin kunne yake tsayawa, wani lokaci kuma gashin yakan kawo daidai fata kunne ta ƙasa, wani lokaci gashin Zai zubo har bisa gadon bayansa. To waɗannan hadisai suna bayani ne ga halaye na ainihin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin riwayoyi daban-daban. Wani lokaci to za mu ga waton gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waton in mun ka kalli gehen gabanai da gaban gashin, za mu ga cewa shi ne ke tsayawa bakin kunne, amma daga baya gashinsa na baya yakan zubo ne har bisa ga gadon bayansa. Kamar yadda muka yi bayani kuma a cikin wannan babi cewa hadisai suna magana akan cewa gashin ya kasu gida uku: akwai alwafra, akwai allimma, akwai aljumma. Alwafra shine gashin da ya tsaya bakin kunne, shi ake kira alwafra, fatar kunne da ƙasa, wannan fatan mai taushi. Sannan akwai allimma, wanda shi kuma limma shine gashin da ya zubo amma bai ida zuba bisa ga gadon baya ba, amma dai gashin kan ya yi yawa ya wuce kunne, duk da bai kai yawan jumma ba. To shi kuma akwai aljumma, wanda shi kuma ya zuba har bisa ga gadon baya. To wannan duka yanayi ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kasancewa tare da wannan yanayin ɗaya bayan ɗaya a lokaci daban-daban. Kamar yadda muka yi bayani, a wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi saisaye ya rage gashinsa, duk da dai wasu ruwayoyi suna nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zama ne Madina so guda ya rage gashinsa. Wani lokaci kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tahiya irin ta umra ko ta hajji yakan yi aski, kamar yadda muka yi bayani a farko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama waton bai wuce aski uku ba ko huɗu duka zamansa a cikin garin Madina. Kuma duk askin da zashi yana yin sa ne waton bayan ya ƙare hajji ko bayan ya ƙare umra, waton sai dai na ibada, amma mafi yawa zai yi ainihin saisaye ne. Kuma ko saisayen, hadisi ya inganta na cewa so guda ne kawai ya yi saisaye ya rage gashinsa. Da haka al'imamu Alƙadi Iyad yake cewa wato ma'anar dai duka hadisan waɗanda ke sassaɓawa, in mun ji sun ce rabin kunne, to gashin gaba suke magana. Gashin da ya yiwo gaban kan Annabi sallallahu alaihi wasallama to shine ke tsayawa bakin rabin kunne ko fatar kunne, amma gashinsa na baya to yana zuba ne har bisa ga gadon baya. To wannan shine ƙarshen babi na uku. A halin yanzu za mu shiga babi na huɗu, wanda ke magana akan ma ja a fi tarajjuli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato babi wanda ya zo yana kumshe da hadisai waɗanda ke bayani game da shatar gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yake babin da muka ƙare babi na mai magana akan gashi da irin yadda ake kula da gashi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wasu hadisai daban yana mana bayani akan cewa man kana lahu sha'arun falyukrimhu, duk wanda ya kasance yana da gashi to shi karrama gashin nan, shi girmama shi, ma'ana shi bashi kula, shi wanke shi, shi shafa masa mai, shi shace shi. Saboda mi? Annazafatu minal imani, tsafta tana cikin imani. Akwai ƙazanta, mutum yana da gashi amma bai kulawa da gashin, to wani lokaci zai bin mirɗe, ga ƙazanta ta shiga ciki, wani lokaci in bai ma yi anniya ba ko ƙiya tana iya shiga da yawa da makamantansu. To saboda haka wato al-Imam Tirmidhi ya kulla wannan babi don shi muna bayani akan cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi, to a san cewa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kulawa da wannan gashin nashi. Saboda an yi riwaya wata rana wani mutum ya shigo wato majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin ko da ya taho waton yana da gashi mai yawa. Bayan yana da gashi, sannan kuma gashin nashi bai gyarawa, duk gashi ne ya boce, gemi ne gashi nan buzu-buzu, baya shacewa, bai gyaran gemen, bai gyara ainihin gashin kai ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa habbansa, bayan mutumin ya tashi yake ce, ba kuwa dan uwanku magana shi gyara gashi ne? To shine suka yi masa magana ya gyara. Wani kuma ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai da ya mai magana akan cewa lalle shi gyara gashin nan nashi. Da haka ya tashi ya gyara wannan gashin ya dawo. To bayan ya dawo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ko kai fa, amma mutum shi shigo cikin mutane da wanga gashi buzu buzu ka wani shedani. To saboda haka al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ya shirya wannan babi na huɗu domin shi bayani ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke ba gashi kula da yadda yake shace shi da yadda yake shafa masa mai. To wannan babi yana kumshe da hadisai guda biyar. Hadisi na farko yake cewa haddasana Ishaq ibn Musa al-Ansari yuqal haddasana Ma'an ibn Isa qal haddasana Malik ibn Anas an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض. رواه البخاري والنسائي وابن حبان والترمذي. Sayyida Aisha radiyallahu anha a cikin wannan hadisi tana ba mu labarin cewa ta ce kuntu urajjilu, na kasance ina shace ra'asa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kan waton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ina tashi ma annabi sallallahu alaihi wasallam kai, ina mai kum, ina shace mai gashi, wa ana ha'idun, alhalina ina mai haida. Kaga wannan ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam na shace gashinsa. Wannan abin da yasa sai da Aisha ta kasance ita ta yi mai shata a wannan lokaci, wato lokaci na wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana itikafi. An san itikafi wato wata ibada ce wadda ake yi a cikin masallaci, wadda za a lizinci karatun Alƙur'ani da zikirin Allah da ibadodi irin su sallah da makamantansu na filfili. To annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana cikin masallaci. To shace kai bai rasa kila faɗowa da wasu abubuwa cikin masallaci. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya zura kai ne cikin ɗakin Sayyida Aisha, wanda dama ɗakin annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗakin Sayyida Aisha da kuma masallaci wuri guda ne. Don shi a yanzu inda annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwance, ɗakin Sayyida Aisha yana nan cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a wannan lokacin gidan annabi sallallahu alaihi wasallama ne, nan ne ɗakin iyalinsa Sayyida Aisha. To shine sai yake zura mata kai ne a lokacin da yake itikafi, ita kuma sai ta sha mashaci tana shace masa gashinsa a lokacin da yake itikafi. To shine waton don ya nuna muna wannan hadisin, ya nuna muna irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke kula da gashin kansa ko lokacin da yake itikafi ne. Yakan bai da damar shi ta gida saboda shata, to yakan zura kai ne sai da Aisha ta shace masa. Wanda yana nuna ainihin sai da Aisha mace ce mai falala wadda tana kula da mijinta, tana ƙoƙarin ainihin yi masa duk abin da ke sa masa sa'ada da farin ciki. Har ya kasance tana shace masa kansa, tana tsaftace masa duk da ko lokacin da tana cikin haila ne. Don cewa ta yi kuntu urajjilu ra'sa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina shace waton kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ana ha'idun, alhali ina haila, wato ina cikin al'ada. An san al'adar da mata sun ka al'adanta ta wata-wata, to koda tana cikin wannan al'adar, to sai da Aisha ta kasance tana shace ma annabi sallallahu alaihi wasallama kai. Wannan yana nuna mana annazafatu min al-imani, tsafta tana cikin imani. Kuma wannan hadisin yana nuna mana kwaɗaitarsuwa akan mace ta yi ƙoƙarin hidimta ma mijinta, ta yi ƙoƙarin hanyoyin da za ta hidimta ma mijinta ta faranta masa rai. Sannan kuma yana nuna mana hulɗayya da mai haila. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ma mai itikafi ne, amma ya zura kansa sai da Aisha tana cikin wannan yanayin na al'ada, amma kuma ta shace masa kansa. Don haka wannan yana nuna mai haila waton jikinta tsarkakakke ne, wannan jinin ɗaya da ke fita shine a ƙazanta, shine an najasa. To da yake ainihin lokaci yayi, za mu tsaya a nan. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.